Kwankwaso ya faɗi abin da suka tattauna da Tinubu bayan Ganduje ya yi barazanar marinsa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Rabiu Musa Kwankwaso ya yi bayanin yadda ganawarsa da Tinubu ta kasance a Aso Rock da ke Villa Abuja. Sannan kuma tsohon gwamna na Kano ya zargi magajinsa da tattara kadarorin al'umma ya mallaka wa iyalinsa. Sannan kuma Kwankwaso ya wanke gwamnatin NNPP bayan da Abdullahi Ganduje ya kai korafi kan Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani zaka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cika da mamaki da ya ji abin da ya faru a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. The Cable ta ce Rabiu Musa Kwankwaso ya shaida cewa ya yi wa mai girma shugaban ƙasa bayanin yadda gwamnatin Ganduje ta riƙa tafka ɓarna. Hakan yana zuwa ne bayan tsohon gwamnan ya kai ƙorafin sabuwar gwamnatin NNPP a Kano. A dalilin haka Bola Tinubu ya zauna da kowane ɓangare domin jin ba'asi. Da yake bayani bayan ganawar da aka yi da shi a Aso Rock, Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce shugaban ƙasa ya yi mamakin jin irin ta'asar da aka yi a jihar Kano. A jawabin Rabi'u Musa Kwankwaso, an ji shi yana cewa shugaban ƙasa ya yi mamaki. Ba za ka yi mamaki mutum ya sai da jami'a ba, za ka yi mamaki mutum ya ruguza jami'a tilo da ake da ita ba. Mutane waɗanda suka san daula tana cikin manya-manyan gine-gine a ƙasar nan a lokacin Audu Bako, ya zo ya cire ta gaba ɗaya, ya kori yaran da kuma malaman. Abdullahi Umar Ganduje ya ruguza wannan. Shin ba za ku yi mamaki ba? Shugaban ƙasa ya yi mamaki, bai sani ba. Kamar yadda tsohon sanatan na Kano ta tsakiya ya faɗa, tun farko Abba Kabir Yusuf ya yi alkawari idan ya karɓi gwamnati zai gyara ɓarnar filayen da aka yi. Ɗan siyasar ya zargi tsohon gwamnan da sai da waɗannan filaye da gine-ginen gwamnati ga 'ya'yansa. Ya ce hakan bai dace ba kuma ya kamata a yi gyara. A hirarsa, Kwankwaso ya yarda a rusa duk wata badakala da ake zargin yayi. Ya ce ko wata gwamnati ta yi ba daidai ba, hakan bai ba gwamnatin Ganduje lasisi ba. A game da shiga gwamnatin Tinubu, Daily Trust ta rahoto tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya nuna bai da niyyar sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Kwankwaso yake cewa shugaba Tinubu na shirin kafa gwamnatin haɗaka ne, yake cewa sun yi wannan tattaunawar kuma zai so ya ba da gudunmawarsa. An ji labari Folashodun Adebisi Sonobi shine wanda zai gaji Godwin Emefiele har zuwa lokacin da za a gama bincike bayan Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi. A ƙarshen shekarar 2018 ne Shonubi ya zo bankin wato CBN. Kafin nan ya yi aiki a bankuna irin su Ecobank, Union Bank, City Bank da FCMB da kuma wasu kamfanoni. Ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.